A wani gagarumin ci gaba da aka samu, dakarun Operation Haɗin Kai sun yi nasarar ceto wata 'yar makarantar Chibok mai suna Iya Abdul da 'yan sanda biyu a garin Bama na jihar Borno. An ceto Iya Abdul mai shekaru 27 tare da 'ya'yanta guda biyu da ake zargin a cikin dajin ta same su a wani samame da sojojin suka kai a dajin na Sambisa. An bayyana ta a matsayin mai lamba ta 67 a cikin jerin 'yan matan makarantar Chibok da gwamnatin tarayya ta wallafa a shekarar 2014. Babban kwamandan rundunar ta bakwai ta sojan Najeriya, Brigadier Janar AGL Haruna, ya ce Iya Abdul ta yi aure da wani ɗan ta'adda mai suna Abu Darda a shekarar 2017, wanda daga bisani ya koma ƙasar Senegal. Bayan kashe Abu Darda, ta sake yin aure da wani ɗan ta'adda Bana a garin Mustapha Nimjiya cikin dajin na Sambisa. Ya ce 'yar Chibok da aka ceto tare da 'ya'yanta an musu cikakken bincike duba lafiyarsu tare da kula da su a wani asibitin sojoji. Sannan ya ce halin yanzu tana da cikin wata 3 kuma tana samun kulawar da ta dace. Kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Waidi Shu'aibu ne ya sanar da ceto 'yan makarantar Chibok ɗin da 'ya'yanta a yayin ganawa da manema labarai a hedikwatar rundunar da ke barikin sojoji na Maimalari da ke Maiduguri. Manjo Janar Shu'aibu ya yaba wa sojojin bisa jajircewarsu, inda ya bayyana cewa ceton wata shaida ce ta jajircewa na kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kuma dawo da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas. Kwamishinan lamuran mata da ci gaban jama'a ta jihar Borno, Hajiya Zuwaira Gambo, wacce daraktar jin daɗin jama'a Hajiya Aisha Shettima ta wakilta, ta karɓi baƙuncin Iya Abdul da 'ya'yanta a madadin gwamnatin jihar.